Idan budurwanka ta yi maka wannan tambaya, "Da Allah ina so ka taimake ni da aron kuɗi," wane amsa za ka ba ta? Idan mace ta tambaye ka, za ka ce mata, "Wane banki ne kusa ko kuma inda ake rancen kuɗi ya kamata mu je mu nemi aron kuɗi?" Abun da nake fama da shi yanzu kenan, saboda na je na yi duk abun da yake hannuna, na je na sa shi a wani kasuwancin da nake yi, akwai wani investing da nake yi. Amma wane wuri ne kike ga ya fi dacewa mafi kusa wanda za mu je mu karɓi aron kuɗi, mu je mu karɓi bashi ko za mu je CBN ne karɓan bashi? Ya kike gani? Za ta yi shiru, abun zai ba ta mamaki saboda abun zai zo mata dim yanda ka yi magana. Kar ka yarda aron kuɗi ya shiga tsakaninka da budurwanka, sai dai ka yi niyya ka ba ta. Kai ba banki ba ne ai. Kai ba banki ba ne da za a ringa karɓan aron kuɗi ana maida. Mace ba ta maida, idan mace ta karɓi aron kuɗi ba ta maida ba. Kar ka yarda aron kuɗi ya shiga tsakaninka, sai dai ka ɗauka ka ba ta. Ka yi mata kyauta abin da ka yi niyya, ka yi mata ihsani. Kuma yana da kyau ihsani ka ba wa yarinyar da kake son, kake soyayya da ita, ka mata ihsani abu ne mai kyau, yana ƙara danƙon soyayya da ƙauna. Amma kar aron kuɗi ya ringa shiga tsakaninku saboda mace ba za ta maida maka ba. Idan mace ta karɓa kuɗi a gunka ba za ta maida ba. Ba za ta maida kuɗin ba. So roƙo aron kuɗi ka kashe shi warwas a gunshi. Waton ba, yanda na fahimci soyayya, yanda za ka gyara soyayyanka tsakaninka da yarinya, inda za ka bi dokokin shi kamar yadda na fahimta, da ina ga tsakaninka da mace ko da za a samu damuwa, za a samu damuwan kaɗan ne tsakaninka da yarinya. Shi yasa duka a littattafaina na faɗi dokokin yadda za ka bi ka gyara soyayyanka saboda kai ne za ka ji daɗi. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina.